وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau 4 ga watan Ramadan, 1447, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 21 ga watan biyu, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta 2026. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi inda Allah madaukakin sarki ke cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah saka alheri. Har yanzu muna bayani akan abin da ya shafi aikin hajji. Sannan akwai tambaya da injiniya yaran nan game da rukunai da suka shafi aikin hajji. Shin idan mutum ya bar rukuni na niyya, wani hukunci ne yake kansa? Hukuncin da ke kan wanda ya bar niyya, to babu wannan ibadar. Dalili shine innamal a'malu binniyat, al'umur bi maqasidiha. Idan har ka ɗauki wata ibada kawai ka ɗauke ta da niyyar ka ga dama, to wannan ibadar babu ita, kowace ce. Ko yanzu misali sallah ce, ka ce kawai ka ga dama ne kai sallah, kai baka ma san wacce kai ba, baka ma kudurta niyyar cewa sallar asuba za ka yi a cikin zuciyarka ba, to babu ita. Haka ibadar aikin hajji, yayin da kai ibadar aikin hajji ba tare da niyya ba, to babu wannan ibadar. Amma da a ce miƙati ne ka bari, ka bar miƙati, sai ka sanya ihrami, idan ka je garin Makka sai ka ɗauki niyya. Lokacin muna ɗalibai a jami'ar Madina, wani lokaci kafin dokar Saudiya ta yi ƙarfi ta kai yanzu, to da yawa daga cikin wasu sukan tafi aikin hajji da niyyar za su yi aikin hajji, to amma sai su bar ihrami, ba za su sa shi ba. Dalili shi ne takardar da take hannun za ta shiga ko'ina a cikin Saudiya, amma ba za ta shiga cikin filin wajen aikin hajji ba. Sai mutane su yi dabara su shiga da ita. Haka wanda suke amfani da entry visa lokacin, wanda suke karɓar visa ta shekara guda, suke yawaita zuwa umara. Wani sai je ya sauka a Riyadh, sai sanya kaya na gida da niyyar cewa zai je ina, zai je Makka, ba da niyyar cewa zai je aikin hajji ba. Ai ba da zai nuna wa hukuma cewa ba aikin hajji zai je ba, amma shi a cikin zuciyar shi aikin hajji zai yi. To kaga idan irin wannan ya same ka misali, to yanka ne kawai ya hau kanka, saboda ka ƙudurci ne cewa za ka yi aikin hajji, amma abin da ka bari, ka bar ɗaya daga cikin wajibai. Shi ne mene? Yin harama daga miƙati. Da fatan mun fahimci wannan tambayar. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Amma wannan a shekarun baya kenan, yanzu ɗaliban su kansu gaskiya ma ba sa zuwa, ba zai yi ba, saboda an canza dokoki. In ka je wallahi in ba kai wasa ba, sai dai ka rasa takardar karatun ka ba, in dai aka kama ka. Kaga su suna da ƙarfin doka, sannan kuma suna tsayawa a kanta. Da fatan dukkan wanda bai je aikin hajji ba, Allah madaukakin sarki ya kira shi. Waɗanda suka je daga cikin mu, Allah madaukakin sarki ya maimaita mana shekaru masu yawa a cikin rayuwa. To har yanzu muna bayani akan abin da ya shafi kwanakin aikin hajji.
Allah ta'ala yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ku ambaci Allah madaukakin sarki a kwanaki waɗanda suke ƙidayayyu, waɗanda suke kwanaki ‘yan kaɗan. Waɗannan kwanakin su ne kwanaki na ranar 11 ga wata, da ranar 12 ga wata, da ranar 13 ga watan Zulhijja. Waɗannan kwanaki su ake kira kwanakin Mina, domin a cikinsu ne ake zaman Mina. Alhazai yayin da suka je suka dawo daga Arfa, suka je Muzdalifa, bayan Muzdalifa suka je suka yi jifa, to a lokacin an yi tahallulul awwal, an halatta maka dukkan abin da aka halattawa aka haramta maka lokacin da ka shiga ihrami, amma banda mace, har sai in ka je ka yi tawaful ifada. Wasu za ka samu a yawmun nahar, ranar sallah, mutum zai dangana daga nan inda ya jifa, zai shiga har cikin garin Makka, ya je ya yi tawaful ifada, tawafin aikin hajji da sa'ayi na aikin hajji. Idan ya yi sai ya dawo cikin garin Makka. Wani kuma zai ga cewa kai, a lokacin ya riga ya yi ibada, ya takura, to bari ya huta. Idan ya huta sai ɗan kwanaki 2 zuwa 3, to sai kuma sai ya ƙara dawowa domin ya yi tawaful ifada ko kuma tawafin aikin hajji da sa'ayi na aikin hajji. To waɗannan kwanaki kwanaki ne na ambaton Allah madaukakin sarki. Wannan ambaton Allah madaukakin sarki, malamai suka ce zai ƙunshi ambaton Allah madaukakin sarki wanda yake mutlaq, sannan kuma zai ɗauki muqayyad. Ambaton Allah madaukakin sarki wanda yake mutlaq shine ambaton Allah madaukakin sarki da ake yawaita yi a cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wanda zaka samu a lokacin Abdullahi Ibn Umar da Abi Hurairah sukan tafi cikin kasuwa suna waɗannan kabarbarin, mutane suna amsawa da wannan kabarbarin. A nan ce na san cewa ibada zaka fito fili kana yi har cikin kasuwa. Abdullahi Ibn Umar da Abi Hurairah sukan shiga su yi kabarbarin nan, mutane suna amshi. Amma bayan wannan ni ban san wata ibada da zaka ce gashi nan an fito a yi amshi a kanta babu ita. Da fatan waɗanda suke yi za su gane cewa wannan bai da asali a cikin addini. To sannan kuma da takbirat muqayyada. Takbirat muqayyada su ne kabarbari da ake yi bayan salloli a cikin kwanaki 3 bayan Zulhijja. Za ka samu waɗannan kwanakin idi ɗin za a dinga tunatar da mutane cewa kada ku manta da kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wanda akan yi su a bayan salloli na farilla, yakan ƙare a ranar 13 bayan sallar la'asar, kamar yadda dai ita ma takan ƙare a ranar 13 bayan sallar la'asar. Wannan su ake kira takbirat muqayyada. To wasu irin kabarbari za ka yi, wasu irin ambaton Allah Maɗaukakin sarki za ka yi a lokacin? Su ne ka yi ta wa Allah Maɗaukakin sarki kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ko ka ta yin tasbihi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan su ne kabarbarin da ake buƙata a waɗansu kwanaki, kwanaki kaɗan, waɗannan kwanaki guda uku. To sai Allah ta'ala yake cewa mene? Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Wannan misali wanda ya je ya yi kwanaki guda biyu kawai a zaman Mina, ya kwana ranar 11, ya kwana ranar 12, sai ya baro Mina domin ya dawo cikin garin Makka. Allah Maɗaukakin sarki ke ce babu laifi a kansa. Ya sauke abin da yake wajibi a kan shi, ya sauke abin da yake ya dace ya yi, ya sauke abin da ake buƙatar mahajjaci ya yi. Amma idan ka buƙaci ka ƙara wa kanka lada, ka ce kana buƙatar ka kai ranar 13 ga wata, sabida ka ƙara samun lada, ka ƙara samun kwanaki na ambaton Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ta'ala ce fala ithma alaihi, babu laifi a kanka. Da wannan malamai suka ce wanda ya kwana 3 a zaman Mina ya fi wanda ya kwana 2.
Mu ƙasashen mu na Najeriya duka yawanci kwana 2 ne kawai ake, ranar 12 ake fitowa. Duk yawanci jihohin mu na Najeriya. Sai kaɗan ne kawai daga cikin alhazan Najeriya suke kaiwa ranar 13 ga wata. To kaiwa ranar 13 ga wata ɗin ka ƙara wa kanka dama ne na zama a cikin kwanakin aikin hajji, wanda kuma wannan ya dace, bal ma shi ya fi dacewa. Sannan kuma kwanaki ne na ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma kwanaki ne na wanda bai yanka ba shi ma ya samu ya yi. In baka samu damar yanka ranar 11 ba, za ka yi ranar 12. In baka samu ranar 12 ba, za ka yi ranar 13. Idan ranar 13 ta wuce, sai kuma shekara mai zuwa. Waɗannan su ake kira kwanaki ma'adudat. Sannan kuma su suna ɗaya daga cikin kwanakin da suka fi girma a wajen Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa ranar da ta fi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa rana mafi girma a wajen Allah ita ce ranar sallah. A'zamu yawmin inda Allah yawmun nahar. Ranar yanka. Bayan ta kuma summa yawmul qadr, ranar 11. Waɗannan su ne kwanaki waɗanda suke masu girman daraja a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Kwanaki ne na mene? Na ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya ce liman ittaqa. Al'amarin aikin hajji gabaki ɗaya ya taƙaita ne akan wanda ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki yayin wannan ibada. Abin da ake buƙata a wajen kawai shine ka ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce mene? Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah. Sannan kuma ku sani cewa ga Allah Maɗaukakin Sarki za ku koma, ya sakanta muku akan abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wanda ya aikata aiki na alkhairi ya ga sakamako mai kyau. Wanda ya aiki wanda yake mummuna ya munanta a cikin al'amuran abin da ya shafi rayuwarsa, ya ga sakamako wanda yake mara kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Sai Allah ta'ala yake cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه، ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Ya yake?
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله يحب الفساد.
Astaghfirullah, wallahu la yuhibbul fasad.
والله لا يحب الفساد.
Na'am. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu. Daga cikin mutane akwai wanda maganarsa take burge ka. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu. In yayi magana, zaka ga ya iya magana. Zaka ji magana ta burge ka. A cikin al'amarin abin da ya shafi maganganun duniya ya iya. In ya kama magana zaka ce, kai, wannan kamar wahayi aka masa wajen iya zance. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi. Yana shaida wa Allah Maɗaukakin Sarki akan abin da ke cikin zuciyarsa. Amma sai Allah ya ce wa huwa aladul khisam. Mutum ne wanda yake mai tsananin adawa, wanda yake munafiki. Maganar da yake yi ɗin nan, duk maganganun da yake yi ƙarya yake yi. Zai tsara zance ka ɗauka cewa gaskiya ce, ashe ƙarya ce. Idan ya shiga cikin mutane, yana so ya haɗa ka da wani. Idan ya yi wannan maganar, idan ba Allah ba ne ya warware, za ka ɗauka cewa ai gaba ɗaya maganar da ya faɗa akan wani mutum gaskiya ce, saboda ya riga ya condemning shi totally. To irin waɗannan har yaƙin duniya za su iya haɗawa. Domin yaƙin duniya yakan fara ne da mutum ɗaya biyu, sai ya gama duniya baki ɗaya. Sai Allah ya ce yanayin yadda wannan mutum yake shi ne idan ya juya baya, sa'a fil ardi, wa idza tawalla sa'a fil ardi, idan ya juya baya, To zai je yana tafiya a ƙasa, a ban ƙasa, yana mai ƙoƙari ya ga cewa ya yi iya nasa wajen yaɗa fasadi a ban ƙasa. Liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl, ya kuma halaka shuka, sannan kuma ya halaka 'ya'yan dabbobi. Sai Allah ta'ala yake cewa wallahu la yuhibbul fasad, Allah madaukakin sarki bai son fasadi. Ka ɓoye munafurci a cikin zuciya, ka nuna wa mutane cewa gaskiya ce. To irin waɗannan mutane da suke raba tsakanin mutane da bayin Allah, suke rusa zamantakewa, Allah madaukakin sarki bai son irin wannan mutane. Wallahu la yuhibbul fasad. Irin waɗannan mutane idan aka zo aka yi musu nasiha, me suke cewa? Idza qila lahu ittaqillaha.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Na'am. Wa idza qila lahu ittaqillah, idan aka yi masa nasiha aka ce ya kai wane, ka ji tsoron Allah, to akhadhathu al-izzatu bil ithm, sai girman kai ya kama shi. Menene girman kai? Raina mutane da rashin ƙin karɓar gaskiya. An nuna masa cewa ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya bijire, ya ce shi ba zai ji tsoron Allah ba. Sai ya girman kai, sannan kuma sai ya ci gaba da tafiya akan laifi da saɓawa Allah, shine akhadhatul izzatu bil ithm. Sai Allah madaukakin sarki ke cewa mai irin wannan aiki wanda yake bai karɓan gaskiya, idan aka ce ya ji tsoron Allah madaukakin sarki bai jin tsoron Allah, to makomar shi wutar jahannama ce. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce wala bi'sal mihad, tir da makoma, makomar bawa a ce ta kasance wutar jahannama. Sai Allah ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Tabbas. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa a cikin mutane akwai waɗanda suke masu fasadi da girman kai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ke cewa amma a cikin mutane, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, akwai wanda zai siyar da rayuwarsa, zai miƙa rayuwarsa, abin da yake buƙata yardar Allah. Yayin da ya zo zai karanta Alƙur'ani mai girma, abin da yake buƙata yardar Allah. Yayin da ya zo zai jagoranci mutane sallah, abin da yake buƙata yardar Allah. Yayin da ya zo zai yi sallah a masallaci, abin da yake buƙata Allah ya yarda da shi. Yayin da ya zanto yana hidimar masallaci, yana yin wannan hidimar ne domin ya samu lada, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Yayin da ya zo zai yi sadaka, yana yi domin Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Yayin da ya zo zai yi aikin umra ko zai yi aikin hajji ko zai yi wani aiki na kyautatawa, kyautatawa iyaye, kyautatawa maƙota, zama lafiya da musulmi, yana ƙoƙari ne ya yi wannan duka domin mene? Neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. To irin waɗannan mutane sai Allah Maɗaukakin sarki ke cewa mene? Zai yarda da su. Duk wanda yake neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai yarda da shi. Wa nasu man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Allah Maɗaukakin sarki mai jin tausayin bayi. Sai Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fis silmi kafa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Jayyid. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Udkhulu fis silmi kafa. Ku shiga musulunci gabaki ɗaya bai ɗaya. Kada ku shiga musulunci a rara gefe.
Wani zai shiga musulunci zai yi sallah amma ba zai yi azumi ba, kaga babu ibada. Wani zai shiga musulunci amma ba zai ba da zakka ba, kaga ya rusa wani ɓangare na rukuni na addini. Wani ibadar aikin hajji ce shi ba zai yi ba, kaga ya rusa wani ɓangare na addini. Wani a'a, ya yarda a kira shi musulmi amma kuma sallar sai sanda ya ga dama zai yi. Duk akwai su. Allah ce udkhulu fi silmi kafa, in dai za ku shiga musulunci to ku yi musulunci kawai. In an zo maganar azumi kai ƙoƙari ka tsaya da azumi. In an zo maganar sallah ta farilla kai ƙoƙari ka tsaya da ita duka. Kada ka ce za ka yi asuba ka ƙi ka yi la'asar. Musamman waɗanda suke zuwa wajen bokaye, su suke faɗawa cikin irin wannan tarko. Sai boka ya ce ya baka wata mummunar ɗabi'a, Allah ya tsare. Idan kana so ka samu dukiya ko kana so ka samu wani muƙami sai ka bar wata sallah har abada. Sai kuma yadda shi kullum zaka ga wani daga an zo sallar la'asar to sai ya ba da uzuri, wani daga an zo sallar isha'i sai ya ba da uzuri, sai ka kwata kwata ba za ka riga shi abu. Yana nan yana neman duniya. Boka ya ɗaura shi akan keken bera. To wallahi in ka bar wata sallah da gangan, wallahi ka kafarta. Ka bar sallah da gangan ka kafarta. Ka bar azumi da gangan ka kafirta. Ka bar aikin hajji da gangan ka kafirta. Abin da ake so shine wannan rukunai na musulunci dole ka riƙe su kamar yadda Allah madaukakin sarki ya riko da su. Udkhulu fi silmi kaffa, sai Allah ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyi na shaytan. Domin shi shaytan kullum ƙoƙari yake yayi maka ingiza mai kantu. Idan misali ya fara hana ka sallah ka hannu, to zai ce azumin ma fa ka bar sallah ma barantana azumi, kai ka kai azumi. Daga nan zai ce to ai aikin hajjin dama an ce sai wanda ya sami dama. Kai yanzu zaka tashi tun daga nan ka tafi har zuwa Saudiya domin kai aikin hajji. Ƙyale kawai. Sai ga ya hau nan ma sai ya bari. Sai ka samu dukkan wasu rukunai na musulunci ya yi ƙoƙari ya nisance su. To shaiɗan ne ya ɗora shi akan wannan hanya. Kada ku bi shaiɗan. Kai can ma zai zo ya fara maka waswasi akan cikin aƙidarka. Kai, to ai musulunci ma kaza ne, waye kaza, waye kaza, har ya zo ya fara tambayar Allah. Shi yasa daga cikin abin da ya kamata ka yi wa kanka da ka ji zuciyarka ta fara wata waswasi akan aƙidarka, to ka nemi tsaron Allah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In baka yi wasa ba shaiɗan zai kai ka ya baro. Ka yi rayuwa iya rayuwarka a cikin musulunci, sai da ƙarshe sai ya rusa ka. La tattabi'u khutuwati shaytan. Kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Shaiɗan ya ɗora ka akan shaye-shaye. Shaiɗan ya ɗora ka akan fasikanci. Shaiɗan ya ɗora ka akan saɓa ma iyaye. Shaiɗan ya ɗora ka akan raina al'umma. Shaiɗan ya ɗora ka akan girman kai. Waɗannan abubuwa duka ba su da kyau. Duk wata hanya da kasancewa saɓon Allah madaukakin sarki ne, shaiɗan ne ke ƙoƙarin ya ɗora ka akai. Allah madaukakin sarki ya hane mu cewa mu nisanci tafarkinsa. Innahu lakum aduwwun mubin. Lallai shi shaiɗan abokin adawa ne a gare ku wanda ke bayyananne. Idan ya kai ka ya baro, to shikenan shi sai koma gefe yana dariya. Sai ce ai wani gashi can na ce yayi kaza kuma yayi. Ranar tashin alƙiyama idan aka jefa ka wuta, aka jefa shi wuta, wanda ya ɗauki hanyar shaiɗan, dukkan Allah ya tsare mana, to zai yi huɗuba. Shaiɗan zai zo ya huɗuba a tsakiyar wuta. Allah madaukakin sarki ya nuna mana a cikin suratul Ibrahim. Huɗubar da shaiɗan zai zo ya yi, zai zo ya nuna cewa shi ba da ƙarfi ai ya janyo ku ba, ba da ƙarfi na janyo su ba, a'a ƙoƙari na yi na ɗora su akan hanyar sai suka bi. Abin da zai faɗa kenan, sai ya barantar da kansa. Falamma qudiya al-amru
Inna Allah amarakum.
Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha Wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum.
wa'adakum.
Shedan zai ce idan yayin da al'amari ya riga ya gabata, sai ce a'a, ba fa da ƙarfin tuwo na ɗauke ku na kai ku cikin wuta ba, a'a, ni umartan ku ne sai kuka ce kun yadda. Na saba alƙawari sai suka ce kuka ce kun yadda. Allah Maɗaukakin sarki ce kada ku yi, na janyo ku kuka ce sai kun yi. Shi ni mai nawa a ciki? Kaga daga shi ma da kashi zai ce shi bai ba shi ya ba shi ya ce ba. To wallahi mu yi ƙoƙari mu nisanta kanmu daga shedan. Ba mu kaɗai ba, kullum idan ka nisanta kanka daga shedan, ka yi tunanin zuri'arka. Ita ma ka nisanta ta daga shedan. Ka nisanta ta daga hanyoyi da su kai ta zuwa ga wuta. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Shedan babban burin sa shi shine an shiga wuta kawai. Ita ce babban burin shedan. A mutu akan mummunan tafarki, a mutu ana fasadi, a shiga wuta shine burinsa, bai da burin da ya wuce wannan. Sai Allah ta'ala yake cewa mene? Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum fa'lamu anna
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Jayyid. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum al-bayyinat. Idan kuka yi kuskure bayan shari'a ta Ubangiji ta zo muku, domin ɗan adam zai iya yin kuskure, mutum zai iya faɗawa akan abin da yake ba daidai ba, sai mutum ya zo ya riska daga baya, ko kuma a yi maka nuni da cewa kai wannan fa ba daidai ba ne, sai kuma ka zo ka ɗauka. To a nan mahimmancin da'awa yake shigowa, da mahimmancin ƙoƙarin sauraron karatu. Wani zai ɗauka wani abin da yake daidai, bai san ba daidai ba ne, idan aka gaya masa zai bi, zai ɗauka. Amma idan ba a gaya masa, an nuna masa cewa abin nan kaza ba daidai ba ne ba, a zai ɗauka cewa daidai ne. To shi yasa yake da kyau ka dinga ƙoƙari ka tambaya idan baka sani ba, saboda jahilci ba uzuri ba ne ba. Jahilci ba uzuri ba ne. Dan me yasa baka tambaya ba? Allah madaukakin sarki ya baka hankali da zaka tambaya, me yasa baka tambaya ba? To idan kuka fara a cikin kuskure bayan shari'a ta Allah madaukakin sarki ta bayyana a gare ku, to sai mutum ya ƙoƙari ya nisanci kuskure, ya aikata abin da yake daidai. Sai Allah ta'ala yake cewa mene? Fa'alamu anna Allah azizun Hakim. To ku sani cewa lallai Allah madaukakin sarki shine wanda yake mai iko, shine wanda yake mabuwayi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki shine wanda yake mai hikima. Sai Allah ya nuna mana cewa wasu daga cikin bayi abin ba da suke buƙata, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu akbar. Qur'ani akwai daɗi wallahi. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Shin jira suke yi har mala'iku na Allah madaukakin sarki su zo musu fi dhulalin min al-ghamami, a cikin wasu inuwoyi wanda yake na girgije, fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu, da mala'iku su kansu su zo, wa qudiya al-amr, alhali Allah madaukakin sarki ya riga ya hukunta al'amarin. Sai Allah madaukakin sarki ke cewa wa ila Allah turja'ul umur. Ai ga Allah madaukakin sarki shi kadai al'amura suke komawa.
Sai Allah ya ce sal bani Isra'il. Waɗannan ayoyi da muka karanta, daga cikin fa'idar da za mu samu shine ita tsoron Allah Maɗaukakin sarki ba da yawaita ayyuka kaɗai ba ne, amma yakan kasance da bibiyar abin da shari'ar musulunci take so a tsaya a kan shi. Wani zai iya zuwa ya ta ayyuka sosai shi kaɗai, ya yi wannan, ya yi wancan, ya yi wancan, amma kuma bai yin wannan aikin yanda sunna ta karantar, bai yin wannan aikin yanda Allah Maɗaukakin sarki ya karantar, kaga kamar yana aikin banza ne. A'a, kai ƙoƙari ka yi aiki kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. To in kai wannan, ka yi abin da yake mai kyau. Ƙoƙari da wasu suke su ga sun ɓata tsakanin zamantakewa, sun ɓata watan al'amari a tsakanin mutane da kasancewa na tafarki na munafurci, ya je ya ɓata wannan, ya je ya ɓata wancan. Wannan ita ma siffa ce wacce take bata dace ba. Sannan mutum bai kasancewa musulmi na haƙiƙa har sai ya miƙa al'amarinsa gabaki ɗaya zuwa ga Allah. Duk abin da shari'a ta zo da shi, za ka yi ƙoƙari ka aikata gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ke so. To in kai wannan, ka kasance musulmi na haƙiƙa. Da waɗannan ayoyi za mu tsaya a nan saboda gaba ya shiga kissar Banu Isra'il, kissar Annabi Musa alaihi salam. Abin da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ba mu lada, inda muka kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Ya Allah, wannan watan na Ramadan da muke ciki, ya Allah ka ba mu ikon aikata ayyuka na gari da kake so ka yarda da su. Ya Allah, duk abin da baka so, duk abin da kake kyama, ya Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu mu kyamace shi a cikin zuciyarmu. Ya Allah, albarkacin wannan wata na Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki ka gafarta wa dukkan kurakuranmu. Ya Allah, albarkacin wannan wata na Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka tsare mu da munanan kaddarori a kanmu da kuma kan zuri'anmu da kan ayyukanmu. Ya Allah, dukkanmu nan muna da buƙatu na alkhairi a wajenka. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ka biya mana su. Dukkanmu nan muna da wani abu da muke tsoro a wajenka ya same mu na sharri, Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu wannan sharrin ya same mu. Ya Allah, ka yi mana albarka, ka yi wa zuri'a mu albarka, ka yi wa al'ummar mu albarka, ka azurta mu da arziki wanda yake da dindindin, wanda babu talauci a bayansa. Masu neman aiki a cikin mu, Allah Maɗaukakin sarki ka ba su. Masu aikin, Allah Maɗaukakin sarki ka tsara aiki ka sanya albarka. Waɗanda suke ‘yan kasuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara inganta kasuwancin su. Wanda jarin sa ya karye, Allah Maɗaukakin sarki ka ba su jari. Wanda suke buƙatar shiriya akan iyalansu, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ka shirya da su. Wanda suka ce suna buƙatar addu'a a wajen Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ka biya musu buƙatun su na alkhairi. Mu ma wanda muka ce su sanya mu a cikin addu'a, Allah Maɗaukakin sarki su ma ka biya musu buƙatun su na alkhairi. Ya Allah, mu roƙe ka wannan addu'a, kai ne mai amsawa, Allah ka amsa mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.